Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalam ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya ‘yan uwa musulmai, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar duniya kenan. Lallai duniya mai ƙarewa ne. Lallai duniya mai wucewa ne. Wata rana sai labari. Idan yau mu ne, wata rana ba mu ba ne. Kuma duk wanda ya mutu har abada ba zai dawo duniya ba. Inda ana dawowa, yau ina kakanninmu da suka daɗe da mutuwa? Ina wasu daga cikin abokananmu da suka daɗe da mutuwa? Ina wasu daga cikin 'yan uwanmu, 'yan unguwanmu da suka daɗe da mutuwa? Ba mu ga kowa sun dawo daga cikinsu ba. Ba mutum ɗaya da muka sake jin labarin shi har yau. Haka mu ma wani lokaci za mu zama ba mu nan gaba ɗayanmu. Dama kullu nafsin za'iqatul maut. Kowane rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa wa'azi ne gare mu. Mutuwa gaskiya ne. Ta ɗauki babba, ta ɗauki ƙarami, ta ɗauki mace, ta ɗauki namiji, ta ɗauki tsoho, ta ɗauki tsohuwa, ta ɗauki budurwa, ta ɗauki saurayi, har ma ɗan da ke ciki wanda ba a gama halittarsa ba, Allah kan iya ɗaukar ransa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Gaskiya ne, yan uwa. Muna ta shirya abin da muka ga dama, muna ta burace kala kala. Mu ba mu san lokaci yayi ba, ba mu san ma za mu iya kaiwa wannan lokacin da muke faɗi ba, na shirye-shiryen da muke yi na wani abin da ke gabanmu. Babu wanda ya sani sai Allah, domin Allah shine masanin gaibu. Tun daga samun cikinmu har aka haife mu, muna jarirai, iyayenmu suka ringa kula da mu, Allah ya raya mu har muka girma. Tun shekara 1, 2, 3, 4, wani ya yi har 100, wani fiye da haka, wani 50, wani 20, wani 10. Kowa da yadda Allah ya tsara lokacin da zai bar duniyan nan. Mai shekara 1 ya taɓa mutuwa, mai shekara 2 ya taɓa mutuwa, mai shekara 50, 30, 40, 100, sama da haka. Tun kafin mu da kuma mu umma da yawa sun tafi, har yau ba su ba labarinsu. Wallahi mu ma dole sai mun mutu. Mu mun yi imani da haka. Allahu Akbar, Allah mai girma. Ya Ubangiji Allah, ya Rabbi, ya Rabbi Allah, ka ji kan dukkan musulman da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka gafarta musu. Mu kuma da muka rage a duniya, tamu idan ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Sai kuma abu na biyu, ‘yan uwa, sallah. Manufar halittarmu shine mu kaɗaita Allah Ubangiji da bauta. ‘Yan uwa, mu kula da sallah, kada mu yi wasa da sallah. Duk yanda za a yi, da zarar lokacin sallah ya yi, a masallacin da muke yin sallah, mu bar duk wani abin da muke yi, mu je mu yi alola, mu je mu yi sallah, domin abin da ya kama duniyar kenan. Amma kar mu tsaya wasa, domin ba a wasa da sallah. Sallah shine farkon hisabi a gun Allah. Saboda fa mu san mahimmancin sallah, ko da mutum ba shi da lafiya na kwance a gadon asibiti baya iya yin komai, yakan iya yin sallah ko da da kwatance ne a cikin zuciyarsa. Yaƙi, idan ana yaƙi, malamai suka ce in ana yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wata'ala, kana cikin yaƙi, kana cikin yaƙi, kana kwatance kana sallah. Amma yau ‘yan uwa, wasu suna kwance ko suna zaune ko suna wani hada-hadansu, za a shiga a yi sallah a zahar, la'asar, mangariba, isha, a fito, sai daga ba su je su yi sallansu su kaɗai. Alhalin kuma mun san sallah a cikin jam'i abu ne da ke da muhimmanci, falalarsa ma daban ne akan mimu kaɗai, mutum ɗaya kenan. Sallah ita ce farkon hisabi a ranar kiyama. Ya kamata mu riƙe sallah da muhimmanci, mu je a koya mana yadda ake yin sallah da alwala. Yau ko da ba mu je an koya mana ba, akwai malamai da dama, akwai irin su Sheikh Albani Zaria rahimahullah, akwai su irin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, akwai siffatu sallah da suka yi, suka koyar da sallah, inda ake yin sallah.
A aikace, akwai su akan social media, ba za a rasa ba. In kai searching da Siffatu Sallah Daurawa ko Sheikh Albani Zaria, za ka samu. Za ka ga inda ake sallah tun daga kabbara har ruku'u, sujjada, zaman tahiya, da dukkan abin da za ka faɗa, yadda za ka faɗi fatiya da dukkan wasu addu'o'i da suke cikin sallah. Kaga ko da ba mu je gaban malami mun zauna ya koya mana ba, masha Allah, alhamdulillah, ga Siffatu Sallah malamai sun kawo mana cikin sauƙi. Amma an so samu ne gwara mu je wajen malaman su koya mana a gaban malami, sannan sai mu ƙara ɗaurawa da kuma na malaman da suka koyar a aikace na cikin wayan. Shi ma tunatarwa ne, kuma shi ma don mu koya ne aka yi su. Allah ya saka malamai da alkhairi. Allah ka ji kan Malam Albani Zaria da dukkan sauran malaman da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. Tamu idan ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Kuma idan muna sallah, ya kamata mu samu nutsuwa, ba zuwa da gudu, ba gaggawa a sallah. Kada bayan mun shigo sahu mun yi kabbara mu dinga juye-juye ko mu dinga wasa. Mu nutsu, muna gaban Allah ne subhanahu wata'ala, shi muke bautawa. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Allah ka sa ibadunmu karɓaɓɓu ne. Allah ka shirye mu shirin addinin Musulunci. Allah ka ɗaukaka Musulunci da musulmai a duk inda suke. ‘Yan uwa, wannan sallah da muke yi, muna yi ne domin kanmu. Idan mun yi, kanmu, idan mun ƙi yi, kanmu, yinmu da rashin yinmu. Allah ba shi da asara a ciki, ba shi kuma da riba a ciki. Mu dai mu gode Allah da Allah ya yi mu musulmai, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi kuma muna sallah, masha Allah, muna azumin Ramadan, masha Allah. Allah mun gode ma. Ya Allah Ubangiji, ka dawwamar da mu a musulmai. Allah ka dawwamar da mu, ka ɗauki ranmu muna masu yin sallah da imani. Ya Allah Ubangiji, Allah ka sa mu dace duniya wa lahira. Allah ka mana mai kyau. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka shirya mu shirin addinin Musulunci. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Allah da girma yake. Allah kai ne Allah. Allah baka da abokin tarayya. Allah baka da mata, baka da ɗa. Subhanallah, tsarki ya tabbata gare ka Allah. Allah kai ne mai kowa da komai. Allah kai kake kashewa, kai kake rayawa. Allah kai kake azurta wanda ka so, ka talauta wanda ka so. Idan ka azurta bawanka, babu wanda ya isa ya talauta shi. Idan ka talauta shi, babu wanda ya isa ya azurta shi. Allah kai dawwammamen sarki ne, har abadan abadan kana nan. Allah kana ji, kana ganin mu. Duk abin da muke yi Allah ka sani. Allah kana haƙuri da mu. Allah kana yafiya gare mu. Allah kana tausayin mu. Subhanallah, subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah mun gode ma. Alhamdulillah, alhamdulillah. Babu wanda ya isa ya baka, ɗan uwa, in ba Allah ba. Babu mai iya talauta ka, babu mai iya ganin bayanka, babu mai iya azurta ka. Wannan duk aiki ne na Ubangijinmu. Dare da rana, safiya, rana ta fito ta koma, a yi ruwan sama, hadari ya haɗu. Ka ga mutum yana tafiya, yana kuka, yana dariya. Wannan duk daga Ubangiji ne. Allah ne mai ƙaddara komai. Komai da kowa duka na Allah ne. Tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaika.